Alƙama ɗin nan ɗan fadar manzon Allah ne. Sai ya samu kuɗi da yawa, sai ya je yanki waje, ya yi gida, ya gyara gidan, ya kawo kayan alatu isa inda yake a farfashe a yayyage. In ana ruwa saman ɗakinsa inda yake na matarsa kenan zuba yake, sai ya ƙera can ya gyara, ya ɗau matarsa ya ce zo mu je ga wani gida. Ta ce a za mu da gida, ya ce na baba ne, wallahi na babata ne. Shi bai fara kan sai da ya uwarsa mahaifiya. Kai ɗa ka tsaya ka ji, yanzu ko bai ake yi da ka gida sai ka je da matarka ka tare ka barta a nan fankon gidan. Kai dai ba sha'ani ba. Allah ta wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka kibara ahaduma aw kilahuma wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa khafir lahumu janaha min adh-dhull wa qul rabbi arhamhuma min ar-rahmati kama rabbayani sagira. Ka ji inda Allah ya maka shedi. To dan Allah dan annabi ɗa na gari yaya ije ya ɗauko mahaifiyarsa ya kawo ta gidan, ta ga gida ma keke komai an zuba, ga gado ga kayan akusa. Sai ce to babu wannan ba sai kin koma gida ba, naki ne, mu mu zauna a tsumman ke ki zauna a wannan. Wanda yake ciki din lalatacce ne, ya ɗauko sabo da ya kashe kuɗin da a nan sai ya ɗora babarsa. Dan Allah ka ji maganan nan. Ana nan ana nan, wannan mahaifiya tasa tana wannan gida, shi kuma yana wannan gidan. To a gurguje sai ya kama rashin lafiya, ta kai yana suma. Matarsa Zainab ta ce da yaron da Allah ka je wajen annabi ka ce alƙama fa ba shi da lafiya. Alƙamatu izo isa mu annabi, ya rasul, alƙama ne ba lafiya, hatta kai bugun zazzaɓin yana suma. Annabi ce Umar, ya Rasulallah, ina Bilal? Ya ce gani. Ku je gidan alƙama ku ce ina gaida shi, ku duba mun jikin nasa, idan kun ga mutuwa ce zai yi, ku laƙana ma kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi Umar da Bilal suka zo, matar ta ce ina annabin, ku shigo ku shigo.
sallallahu alaihi wasallam.
Suka tara idansa ya kakkafe yana makyarkyata. Umar ce la ilaha illallah, Bilal ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alƙama kamar bai san kalmar ba. Dan fadar annabi ne, dan a nuna masa girman haƙƙin uwa, dole sai ka bi babarka, ka kyautata mata.
Ke
Kar ka sake ka ci abinci mai kyau babarka ta ci mara kyau. Kar ka sa shadda ɗan ɗashe shi ya babarka ta barta da tsumma. Kar ka shiga gida mai kyau babarka ka barta tana tara kwanuka a cikin gidan. A'a, kar ka ne ka rinka cin nama babarka tana cin kwaki, tana cin tuwon masara, tuwon dawa. Haka a cikin ce kai addini.
Ba.
Haka Ƙur'ani ya gaya ma. To shi alƙama ɗin nan, an fahimce ni? Wallahi azim inda tarihinsa izo, duk da wancan ginin da ya bata, baya zuwa gida ya kwanta sai ya zo gaban babarsa. Suna hira sai dare yayi, ya rurrufe mata ko ina, sai ya ɗauko mata mai wanke wanke daban, mai mata abinci daban. In ya je kasuwa i dawo, kuɗin kasuwar da ije zai zo ya zazzage gaban babarsa, ya ce yau mun je kasuwa mun samu riba, ke addu'a ta yi addu'a. Ɗaya mana ta ce a ce to ba su a gunki sai na dawo. Kayan kasuwar da izo babarsa zai bai ta raba, ta bashi nasa, ta bai ƴaƴansa, ta bai matarsa.
Allah ba.
Wa yake wannan a yanzu? Shi fa gashi ma ga annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, gashi ga rahama tak, amma ga biyayya, saboda annabi ya nuna musu uwa sai an bita.
Ke.
Ka ji maganar nan fa, sai da safe zai zo ya karɓi kayan cinikin sannan ya fita. To har ta kai Umar ina cewa ya alƙama qul la ilaha illallah, sai rinka tsuma bakinsa ina kumfa ya kasa faɗar ta kamar bai santa ba. Suka zo suka ce ya Rasulullahi, wallahi alƙama kalmar nan kamar bai santa ba. Ka kalli tsarkin baki irin na annabi Muhammad, Girma da martaba da daraja irin na bakin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ita so ina zuwa, matar ta ce ya Rasulullah shigo ka gan shi ina tsuma kib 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 kib. Annabi ce alƙama Yi shiru. Alƙama ya nutsu ya shiru, sai suman ya janye. Ya kallaci annabi haka yi shiru, annabi ce to na gane. Ke Zainab, babarsa tana nan? Ka san annabi. Zunubi ma annabi ya san zunubi kala kala. Ai da ya kalle ka zai gane laifin ka kaza ne. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi Muhammad kenan.
Sallallahu
Bin Abdullahi Rasulullah. Kaji da ikallar sai ya ce dan annabi zai iya cewa ce ne kaza ya faɗa. Amma dan annabi ya nuna girman uwa a fito da haƙƙinta, annabi da ikalla sai ga zunubin uwa ne ya hana shi faɗar kalmar shahada da su Umar suka gaya masa. Sai ya ce babarsa tana nan? Eh. Umar, je ka ce baba Alƙama ta zo in ji ni, ina gidansa. Izo i sallama ta fito, annabi ne ya ce a gaya miki je gidan Alƙama. Farko dai ki zo in ji annabi. Ta ce a annabin Allah, ni wace ce? Duk girman nan nasa. Ta shirya za ta fito, sai ce ai ɗanki ne ba lafiya. Sai ta ce au, akan Alƙama ne ma? Ka ji ba abin da ya mata fa. Kai ɗa, ka ji ba abin da ɗaya da akan Alƙama ne ma? Ku je ku ce da manzo Allah ban kiransa ba, amma dai kan wannan yaron ne Alƙama ya ƙyale shi kawai. Ya fi son zamansa da matarsa. Dan Allah ka ji maganan nan, ka ji abin da ya mata fa. Wani ɗa ne ma zai gina gida ta keke kai uwarsa wai shi zauna a tsumman? Wallahi sai ɗaiɗai. Ka gane? To ƙarshen mu'amala Alƙama gashi a gaban annabi na su ma sai ga Umar. Ya Rasulullah, ta ce in dai kan Alƙama ne. Yace Umar, ka ce ba Alƙama ne ya kiranta ba, annabi Muhammadu ne ya kiranta alaihi salatu wasalam. Izo ce ke annabi ne ke kiranki. Ta ce dan Allah ka ce yayi haƙuri, ban ki amsa ma kira ba, amma in dai akan zuwa na akan wannan yaron ne Alƙama, ya rabu da shi, ya fi son zamansa da matarsa. Umar ya dawo, annabi ce kai Umar, ba za ka yi ɗauko ta ba ne? Ya ce ya Rasulullah za a ce ɗauko ka kata nan.
Allah ya ƙara kusanci.
Ka ji to manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Umar ya ce to ke abu fa ya girma, annabi ya ce ki to. Ta ce da ya sunkuya sai ya sako ta a nan. Ko uwa ce dama. Ta ce tsaya yaro, tsaya yaro, tsaya yaro in je da kafata. Kar annabi ya ce na saba ma. Ice yaushe kuma kin saba? Sai ga ta a gaban annabi da sandar ta, ice me yasa ne kiran ki farko baki amsa min ba? Ina da haƙƙi in kiran ki amsa. Ta ce ai afuwa. Ice to an maki. Da Allah me ya haɗa ki da yaran nan? Ba baki abinci? Ta ce a'a, in na ce baya ban abinci Ubangijinka sai ya ƙona ni. Ba baki abin sha? Ta ce da abinci da abin sha da sutura da wajen zama da 'yan aiki ma da kayan sha'awa da kuɗin ɓatarwa, ɗan nan in na ce bai mun ba to Allah sai ya kama ni da laifi. Komai ya mun. To ke ko me ya haɗa ki da shi? Ta ce wani abu aka ce eh ya kasa faɗan la ilaha illallah, kuma na ga zunubi ne naki i shafe shi. Ta ce wallahi rasulullahi abu ɗaya ne, na so ya taso in rinka jin motsinsa kusa da ni, sai kai ni can ya banni shi kuma ya zauna a nan. Ka ji fa wannan karatun dan Allah dan annabi. Shi kuma ina ganin dan kan matarsa ta saba babarsa. I ƙera gidan ya bata sannan i zauna a tsumman gida, amma bai tsira ba. Dan Allah i nuna mana girman darajar uwa. Allah gafarta mala. Ba dole ka riƙe uwarka ba. Billahi azimu duk namijin da isa ke bai bi uwarsa ba akan matarsa ko bai bi uwarsa ba shi akan kansa, na rantsi da Allah sai Allah ya kona shi a wuta. Kowaye to a akwai wani babban in baka bin doka Allah waye kai da sanin da a nuna mutane girman iyaye ma yanzu sai ma a nuna ai babanka ka iya hannu da shi, ka iya kaza da shi. Ƙarya ne, nasi bai kawo wannan ba. Dole ka bi iyayenka. Ƙarshe manzo Allah ce to akan wannan ne tace shikenan. Yace to kima afuwa. Ta ce Rasulullah ƙyale yaran nan. Sai annabi je ya ji Alƙama zai mutu. Sai ce kai Umar, ballo mun itace kai da Bilal. Aka ballo itace, annabi ce ku haɗa wuta. Aka ƙyassa maƙyashi ya mutu. Annabi ce wuta bata kama ba. Ya Rasulullah ɗanyen ice ne. Ce ku gafara nan. Annabi to a fusace ya samu dutsen da ke da ɗan yatsansa fau sai wuta fa sai ta kama balbal ta sama har mutane suka taru. Sai ce ku ɗauko Alƙama ku sa shi mutuwar shahada, in ba haka ba wannan zunubin na uwa sai Allah ya ƙona shi a gabanta.
Allah ƙara kusanci.
To dan Allah dan girman Allah.
In wannan abun ya faru a zamanin annabi, kai na yanzu ya kake, ya za ka yi babarka? Dole ka ga girman mahaifiyarka, ka ji nauyinta. In ta kiranka durƙusa, wa kafir lahuma janaha min adh, haka Allah ya ce, kai kaskantar da hannayenka a gaban babanka da babanka, kai ƙasa da su. Waye kai? Ita da ta shafe ka durƙusa fa te ka fito ta ƙarƙashinta, kai dan ka durƙusa mata wani abu ne? An gane? To ƙarshen mu'amala uwar ta riƙe ta ce, ya Rasulullahi, wuta ce fa a gaba na ce, a gaban ki Allah zai karanto laifin zai sa shi a wuta. Kwaran yayi wannan mutuwar shahada ne, shike ne mutuwar shahada. Ta ce, ya Rasulullah, to na yafe masa. Yace ka faki magana biyu. Ta ce in nema magana biyu ya Rasul, ai sai Allah ya kama ni. Aka mai da alƙama ɗaki, ta sha fuska ta ce, alƙama, duk kuskuren da kai mun na yafe ma, ni babu ka ce, na yafe, Allah ka yafe alƙama. Ta fashe da kuka ta ɗora hannu a sai annabi ce, Umar, leƙa ɗakin ka gani. Sai ji alƙama yana cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ina manzon Allah yake, ina rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Bai dace ba.
Wallahi dace.
To kai ma na yanzu ga saƙon annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
In kana da uwa mahaifiya, kai mata biyayya. In da ka nemi hawan ƙawara saboda kana bata wani abun duniya, to ka ji ga wancan ya fi ka. Shi ga shi ga annabi Muhammadu, ba abin da bai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da Allah, kullun alƙama sai ya zo fadar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san ko in ka je ka ga annabi sau ɗaya an share ma zunubi na shekara 80. Amma dan annabi inona sai haƙin uwa ya aiki, sai aka kauda wancan, sai aka ɗauko haƙin uwar annabi sai ya turo dan kai ka ga girman babarka. Me yasa in babarka za ta yi ma addu'a, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza, wannan addu'ar da babarka za ta, Allah ya ma albarka, Allah ya tsare ka, tafi, wallahi babu da ya same ka. Idan babarka ta ce ma Allah ya ma albarka, duk wani malami da duk wani wali da duk wani mutum mai wani surutu ko zai ma wata addu'a wai ta cika mummuna, ƙarya yake wallahi.
Kowai.
Wannan bakin nata, kaga wannan bakin na uwa, la ilaha illallah, ai ba ka kamo shi ka faranta mata, ta ce Allah ya ma albarka, Allah ya tsare ka, Allah ya rufe asirinka. Ai Allah da in ta wannan addu'a ba ta hijabi da Allah, sai addu'a ta ji fadar la ilaha illallah.
Allah. Muhammadu Rasulullah.
Kaga tila dole kenan yan uwa, ga abin da alƙama ya faru a kansa, ya bi mahaifiyarsa. To saboda haka duk mutumin da zai fifita matarsa akan babarsa ko akan babansa ko ta raba shi da zumuncin ƴan uwansa, to ga azabar da annabi ya gani. In ka san babarka baka ganin kimarta, ko ai ba ta ƙaunar matata, kaga sha sha sha. Ya ne ba ta ƙaunar matarka? Matar taka da kai ku dukufa gun biyayya da kyautata mata, kaga yadda za a yi karatun. Amma kuna zaluntar ta, ta haifi ɗanta tana so i girma ta ci moriyarsa, kun janye shi dan zalunci, kai kuma ka bi su sha sha sha, rago su su su.
Gaske. La ƙara lafiya.
Ai susanci ne wannan.
Wallahi
To yasa ƴan uwa wajibi ne mutum ya babarsa. In ka san ka ɓata mata tun kan ka mutu, ka je ka same ta, ka durƙusa, ka riƙe ƙafarta, babarka ce, ko hannunta ka riƙe, babarka ce, babu ai mun afuwa, ne miki abin da bai kamata ba, kuɗi sai kin roƙe ni baba zan baki. Kaga kuskure ne wannan, ba a so. Da ka tashi da safe, jiya ka bata, yau ba ta ba, haka yake ba ta ka ba, ko ba ki mata ba?
Gaskiya ne.
Akwai ran da ba za ka bai matarka abinci ba? To haka uwa ma aka ce sai ka fara bi uwa ma sannan ka bai mace. Wasu malaman suka ce a'a, tunda uwa mace an tashi a fara danka mata aje a bai uwa. To da Allah ba shikenan ba? To yasa ƴan uwa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu.
Gaskiya ne.
In annabi ya gano abu ya faɗa, to ba a so a ƙona ka ne, ba a so a yi ma azaba, ba a so ka wulaƙanta. Saboda haka dan ka gyaru sai a gaya maka. To ƴan uwa ga saƙo na annabi ya ce balligh anni walau aya. Duk wanda isan yana saɓa uwarsa, yana cin zarafinta akan matarsa, to idawa ituba, ba ta haƙuri, ya kyautata mata, yi mata ɗinke-ɗinke na kaya inda dama, ya kawo kuɗi ya bata, sabon abinci da bai sa bata ba ya bata. Ka sabon abinci? Ya siyo nama irin kaji, ai farfesu.
Allah ƙara lafiya.
Allah wallahi je durƙusa, baba wannan a sa mana albarka, ai haƙuri baba, abubuwan da aka yi na kuskure wallahi da ba a san haka ba, an ji wa'azi, an Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, baba ai mun afuwa. Uwa ce tausayi ne da ita, ta ce haba ɗan nan na yafe maka, Na yafe maka, Allah kiyaye gaba. Shikenan Allah ma sai ya zazzage diwaninka na zunubi, a canja shi i koma lada, mai bin uwa ne kai. Baka dace ba? In ko ka ki waccan azaba sai ta same ka.
Ke.
Allah ka tsare mu. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. To Annabi alaihi salatu wassalam yayi gaba. To shikenan. Saboda haka ƴan uwa a nan za mu kwana. In mun zo sai mu tashi. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu. Allah ƙara mana ƙaunar Annabi. Shi sa ƴan uwa annabin rahama. Duk abin da za ka yi ka sa shi a ciki. Duk abin da za ka yi in baka sa Annabi to kuskure ya faru.
Gaskiya ne.
Kuma ka yi tuntuɓar rayuwa. Saboda wannan Allah yake yi da shi, Allah isa shi a cikin duk motsin da ƙudura za ta yi fa da manzon Allah take yi.
Gaskiya ne.
To ka ko kai in baka sa shi ba baka yi asara ba, baka lalace ba, baka shiga uku ba, to wajibi ne ka riƙe.
Wallahi. Sai.